Wannan shiri na Agile, muna tabbatar muku da cewa shiri ne wanda ainihin yake inganta ko yake bunƙasa harkar karatu a makaranta. Babu wani abun da yake na aibi a cikin wannan shiri na Agile. Mu ke cikin makarantun nan kuma mun san abubuwan da ake yi, domin sakamakon wannan shiri yanzu da muke cin gajiyar shi a nan makarantai, kusan duk rana, day in day out, ƙaruwar ɗalibai tana bunƙasa a cikin wannan makaranta.
Shirin Agile ya sauya harkokin koyo da koyarwa a makarantar sakandare ta Katsina College bayan da shirin ya laƙume zunzurutun kuɗi har naira miliyan 133 wajen sauya fasalin makarantar. Kamar yadda shugaban makarantar Alhaji Rabamudi ya bayyana ma kamfanin Mobile Media Crew a ranar Asabar 23 ga watan 12 shekarar 2023 a yayin wata ziyarar gani da ido da duba ayyukan da shirin Agile ke aiwatarwa a makarantar da ke cikin birnin Katsina. Alhaji Rabo ya bayyana cewa
To alhamdulillahi, wannan shiri ne shine wanda ake kira shirin Agile. Shi wannan shiri ya shigo cikin makarantu domin ya inganta harkar koyo da koyarwa da jin daɗin ɗalibai a cikin makaranta. Kuma shi wannan shiri mun faro shi ne mataki-mataki. A matakin farko mun yi abin da ake kira small grant, inda shi wannan small grant ɗin wata wannan hukuma ta Agile ta ba da naira miliyan 6 a cikin waɗannan makarantu namu, inda aka yi gyare-gyare na abin da ya shahi kewayoyin ɗalibai da samar da ruwa a cikin makaranta da kuma gyaran azuzuwa da kuma kujeru. Wannan shine shiri na farko. Bayan mun ga an gama wannan shiri na farko wanda ake ce small grant, kuma sannan wannan makaranta har wa yau ta ƙara cin gajiyar grant ɗin da ake ce ma large grant. Shi wannan large grant an ba da naira miliyan 27, inda ainihin shi wannan shirin ya ƙunshi shi ma gyara azuzuwa da yin kujeru na ɗalibai da gyara sauran kewayoyin da ba a gyara ba, sannan kuma har abin da ya shahi hilin wasa. Shi ma wannan wani shiri ne wanda Agile muka yi muka aiwatar da shi a nan makaranta. Sannan ga mu kuma ga shiri na uku wanda ake cewa mega grant. Shi wannan mega grant miliyan 100 ce aka ba kowace makaranta, aka zaɓi wasu makarantu waɗanda za su yi wannan shiri. To shi wannan shiri na mega grant shiri ne gagarumi sosai, kamar yadda kuka shigo kuka gani a halin yanzu. Shiri ne wanda ya taɓa ko'ina a cikin makaranta, duka fannoni inda yara ake koya musu da inda malamai ke zama da sauran sassa waɗanda suka shafi makaranta, duka wannan shiri ya taɓo. Na farko dai, kamar yadda kuka gani, ga admin block nan wurin, kamar yadda kuka gan shi, an gyara shi duka 100%. Ga assembly hall nan, kamar yadda kuka shiga kuka gani, an gyara shi 100%, an sama mashi dukkan abin da yake buƙata. Sannan ga azuzuwa nan, kamar yadda kuka kewaya muka gani da ku, an gyara dukkan azuzuwan nan kuma an sanya musu abubuwan koyan kayan aiki, kujerun ɗalibai da sauran kayayyaki na jin daɗin ɗalibai.
To zai a taƙaice shi wani aiki kun gamsu da shi kenan?
Ka wannan aiki 100%, domin kusan wannan aiki da aka yi a halin yanzu ya canza akala wannan makaranta duka baki ɗaya, duka komi da komi, ba abin da bai shafa ba. Kai ba ma ɗalibai kawai ba, hatta su kansu malamai an inganta learning environment ɗinsu ta yadda za su zo makaranta su zanna su ji daɗi, sannan su mu'amala da ɗalibai cikin yanayi mai kyau, cikin tsari mai kyau, cikin wadatuwar kayan aiki da kuma sauran abubuwan da ke inganta harkar koyo da koyarwa.
To daga ƙarshe dai, wani kira za ka yi ga al'umma ko kuma wani irin ƙarin haske za ka yi ga al'umma akan shi wani shiri na Agile?
To alhamdulillah, kiran da zan yi ma al'umma shine shi wannan shiri su bashi goyon baya 100%. Muna son mu amfani da wannan damar mu jawo a hankalin al'umma su shigo cikin irin waɗannan makarantun namu, su ga irin abubuwan da ake yi a cikin makarantun nan. Wannan shiri na Agile, muna tabbatar muku da cewa shiri ne wanda ainihin yake inganta ko yake bunƙasa harkar karatu a makaranta. Babu wani abun da yake na aibi a cikin wannan shiri na Agile. Mu ke cikin makarantun nan kuma mun san abubuwan da ake yi. Duka abubuwan nan da ake yi waɗanda suka shafi ɗalibai, especially ɗalibai mata, abubuwa ne waɗanda ake kwatanta masu su gane a tsari na rayuwa da kuma sauran abubuwan da za su taimaka masu da zaman su na makaranta har ma lokacin da za su koma a gidajen zama, lokacin da za su kasance sun yi aure. So wannan shiri hakika ya bunƙasa ainihin Al'amarin da ya shafi ɗalibai a makaranta, domin sakamakon wannan shiri yanzu da muke cin gajiyar shi a nan makarantai, kusan duk rana, day in day out, ƙaruwar ɗalibai tana bunƙasa a cikin wannan makaranta. Ko an samu large number of student ɗin da muka enroll a cikin wannan makaranta saboda irin wadatuwar abubuwa na more rayuwar ɗalibai a cikin makaranta.
To, daga ƙarshe, wace godiya zaka ga gwamnati wadda da haɗin kanta ne wani Agile take yin wannan shirye-shirye?
To, alhamdulillahi, wannan dama shiri haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jihar Katsina ainihin da Bankin Duniya. So da ita gwamnatin Katsina bata amince da wannan shiri ba, to da wannan shiri bai zo a jihar Katsina ba. To amma saboda haɗin gwiwa da aka samu da goyon bayan da gwamnati ta ba da akan wannan tsari, to wannan tsari ya samu nasara kuma ya samu karɓuwa, kuma mun ga muhimmancin shi, kuma mun ga yanda ya ƙara taimakawa wajen ci gaban ilimi a jihar Katsina. So da haka gwamnati ta yi rawar gani ƙwarai da gaske da ta ba da goyon baya, ta sa hannu, aka yi yarjejeniya, har ita wannan hukuma ta Agile ta samu nasarar aiwatar da waɗannan ayyuka. Waɗannan ayyuka duka faɗin jihar Katsina ana gabatar da su. Akwai sabbin makarantu da ake ginawa, akwai kuma gyare-gyaren makarantu irin waɗannan da kuka zo a halin yanzu kuka gani.